أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد
محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد
صل على محمد وآل محمد.
وآل محمد. اللهم
صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Kuma wayannan da suke yin imani da abin da aka saukar ya zuwa gare ka da abin da aka saukar gabaninka, wanda yana daga cikin ayoyi guda biyar na farko na Suratul Baqara, wayanda suke siffata masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wato almuttaqin, wayanda kuma su ne Alkur'ani yake zama mai shiriya, wadda wannan ya sanya muke yin bahasi akan shi Alkur'ani don da wahayi da annabci. Kuma har yanzu muna cikin tabbatar masu annabawa ne alaihimussalam isma ta hanyar kafa hujja akan cewa su dukansu suna akan asiratul mustaqim. Wannan bahasin ya kawo mu zuwa ga aya Ali Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Hakika Allah ya zabi Adam da Nuh da alayen Ibrahim da alayen Imran akan talikai. Sai wannan ya sanya muke so mu fahimci Adam a cikin Alkur'ani. Duk lokacin da aka ce Adam, ana nufin abu ɗaya ne ko ana nufin masadik daban-daban? Yanzu wannan ɗin ya kawo mu Suratul A'raf da bincike akan sujada da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mala'iku su yi ma Adam saboda cancanta shi khilafa da kuma bijirewan Iblis wanda ya kasance a cikinsu a asali, duk da yake shi yana daga cikin aljanu ne, sai ya fasikanci daga al'amarin, daga umarnin ubangijin shi. Yanzu bayan mun ga cewa duka kisa ga baki dan ta tamthil ce ta takwin, kamar da Al'alama Tabatabai ya ce, sai muka fara bincike akan shaidan ɗin, muka yi wasu tambayoyi. Za mu ci gaba. Wa kaifa jazatil mushafahatu bainahu wa bain Allah subhana? Ya aka yi yiwu aka tattauna, aka yi magana tsakanin Iblis da Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ab'adul khaliqa minhu, alhalin shine mafi nisan halitta daga Allah da ya aka ya zama, ta yaya suka yi magana? Wa abghaduhum ilaihi, alhalin shine mafi ƙin halitta ga Allah azza wa jal. Wa lam yakun bi nabiyyin wala malak, alhalin shi ba annabi ba ne, ba mala'ika ba ne. Ya aka ya zama sun yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala? Mafi ƙin halitta Allah ya zama yana magana da Allah, ta ina wannan ya yiwu? Faƙila bi mu'jizatin, aka ce da mu'jiza ne haka ya faru. Waƙila bi ijadi atharin tadullu alal murad, ta hanyar samar da wasu gurabu ne waɗanda suke nuni ya zuwa, suke nuni ya zuwa ga manufa. Wala dalila ala shay'in min dhalika, alhalin babu wani dalili akan ɗaya daga cikin waɗannan bayanan da aka kawo na amsa ya aka yi magana tsakaninsu. Thumma kaifa dakhala Iblis aljanna? Sannan ta yaya Iblis ya shiga aljanna? Wa kaifa jaza wuqu'ul waswasati wal kadhibi wal ma'siyati hunaka wa hiya makanu at-taharati wal quds? Yaya aka yi yayo waswasi da ƙarya da sabo su faru su afku a can a aljanna din, alhalin wannan wani bigire ne wanda yake na tsarki? Wa kaifa saddaqahu Adamu wa kana qawluhu mukhalifan li khabarillah? Kuma ya aka yi Adam din ya gaskata shi? Wannan Adam din zai iya zama shine Adam nabi wanda aka sa shi a matsayin sura ga Alhaqiqatul Muhammadiyya da karinan matar shi da kuma shigansu wannan aljanna din. Ya aka yi Adam ya gaskata shi, kuma alhalin faɗin shi ɗin, magana shi Iblis ɗin, ta saba da labarin da Allah subhanahu wataala ya bashi?
Wa kaifa tama'a fil mulki wal khulud wa dhalika yukhalifu i'tiqad al ma'ad. Kuma ya aka yi shi Adam ɗin ma ya kwaɗayin mulki da dawwama, alhalin wannan ya saba da itikadin makoma cewa za a mutu sannan daga baya a koma wurin Allah subhanahu wataala, ba za a dawwama ba a nan. Wa kaifa qabilat, kana gani ne? Ka yi ƙoƙari sosai. Wani ok, wasu suna gani, kun kyauta sosai, kun gani sun damu da karatun. Wa kaifa qubilat tawbatuhu, ko ya aka yi aka karɓi tubar shi Adam din, walam yuradda ila maqamihi al-awwal, sannan amma ba a maida shi zuwa ga matsayin shi na farko ba. An lura, tuba kawai aka karɓa daga hannun shi, amma me yasa ba a maida shi a matsayin shi na farko ba? Wata ibu min dhanbi kamar la dhanba lahu, alalin duk wanda ya tuba daga zunubi kaman ba zunubi akan shi ne. Ya kamata da ya koma, tunda an karɓi tubar shi sai ya zama mai an yafe mishi ga baki ɗaya kenan ko? To me yasa ya zama an tuba mashi din amma bai koma ita aljanna da sauran makamin shi ba? Wa kaifa wa kaifa wa kaifa, tambayoyi ba iyaka. To bayan da ya kawo irin tambayoyin sai ya kawo, sai ya shigo da wasu jawabai wa'anda wasu daga cikinsu mun yadda da su, wasu ba mu karɓa ba. Ba za mu biya, ba za mu je, ba za mu karanto duka shimfiɗar da yi ba saboda rashin lokaci. Da shimfiɗar wasu abubuwan da ya faɗi a shimfiɗar mun karɓa, wasu kuma ba mu karɓe su ba. Amma bayan nan sai ce wallazi yamna'u najaha sa'i fi hadhihi al-abhath, shine abin da muka karanta muka wancan lokacin. Abin da yake hana nasara a wurin sa'ayi, abin da yake hana nasarar sa'ayi a irin wayannan binciken shine cakuɗe. Wa yahtallu bihi nata'ijuha, abin da ya sanya sakamakon irin wayannan bincike-binciken yake gurguncewa, huwa shine annahum su albahithun din, an lura, su masu binciken, lam yufarriqu fi hadhihi al-mabahith jihatiha al-haqiqiyya min jihatiha al-i'tibariyya. Shine cewa su masu bincike din a irin wayannan bincike-binciken nasu ba sa tantance handasa din bahasin nasu, su yi taksim mai kyau, su yi kaso mai kyau, su rarraba, su ce ga ɓangarorin wannan binciken at-takwiniya, wato al-haqiqiyya, wanda suke magana akan albuniya at-takwiniya, abin da yake haƙiƙi ne. Sannan ba sa tantance ɓangarorin binciken na i'tibar, wato waɗanda suke arbitrary, waɗanda suke mune muke ɗaukansu a haka sai su zama kawai mu ce wani sarki ne, wani ya saba, wani ya irin wannan i'tibarorin da abubuwan da suke haƙiƙiyya, waƙi'iyya, nafsul amriya. To su masu binciken ba sa tantancewa tsakaninsu, sai su cakuɗa komi. An lura yi wannan shine ma dalilin da yasa tambayoyin suka zo hakikatan, kamar yadda za mu gani, za mu warware tambayoyin sai ta bayyana maka asasan ma ba bukatan tambayoyin inda a ce an yi wannan aikin tun a asali. Walam yufassilu at-takwin ko walam yafsilu at-takwin an at-tashri', shine ba su rabe ba tsakanin at-takwin da me at-tashri'. Saboda haka abin da yake takwini ne sai su bashi hukuncin i'tibar da tashri'. Saboda haka sai su ga bai insijami ba, saboda haka sai su fara tambayoyi suna kawo shubuhohi. Abin da yake tashri'i ne shi kuma sai su samu, sai su ɗabbaka mishi hukuncin mai takwin. Saboda haka sai su ga babu sinhiya da insijami, sai mai faru? Tambayoyi da shubuhohi sai su taso. Fahtalla bidhalika nizamul bahthi, saboda haka akan wannan asasin sai tsarin bahasin ya gurgunce, wato mun ke cewa handasa din bahasin sai ya zama bata yi ba. Wa hakamu fi nahiyati takwin ghaliban al-usul al-wad'iyya al-i'tibariyya, yawancin lokuta sai su hukunta ɓangaren takwin akan me? Akan asulla wa'anda suke na yau da kullum, wa'anda mu muka sanya su muka yi la'akari da su, alwada'iyya alhakima fi tashri'iyat, wa'anda su wa'annan suna yin hukunci ne akan abubuwan da suke tashri'iyya, wato legal issues ne ko legislative wal ijtima'iyyat, ko kuma abubuwan da suke sa dangantaka da alaƙoƙinmu ne na zamantakewa. Sai su ɗauki takwin sai su dankara shi akan me? Akan irin wayannan.
Bi tabi'atil hal, bayan da za a yi sakamako ya fito yadda suke so in suka yi wannan cakudan. An lura yi. Wallazi yajibu tahriruhu, to abin da ya wajaba a tsatsafe shi, wa tanqihuhu, a tace shi, alal hurril bahithi an hadhihi al-haqa'iq ad-diniyya, idan akan duk wani yantacce da yake so ya bincike akan irin wayannan haƙiƙoƙi din na addini al-murtabita bi jihati takwin, wayanda suke dangantaka da ɓangaren takwin, ɓangaren da yake da janibin da yake mujarradi ne, ba jiki ba ne ko wannan duniyar ta madda. To abin da ya hau kan shi yana da yanci an yuhriza jihatin, shine ya iya tantance wasu fuskoki tukuna. Al'ula ta farko wannan a saurara sosai a ji. Anna wujuda shay'in min al-ashiya'i allati yata'allaqu biha al-khalq wal ijadu fi nafsihi, a'ni wujudahu an-nafsi min ghairi idafatin, la yakunu illa khairan wa la yaqa'u illa hasanan. Na farko dole mutum ya idrakin wannan, cewa samuwar kowane abu daga cikin abubuwa wanda yake da dangantaka allati ya ta'allaka, wanda yake halitta da samarwa suke da ta'allaka da shi akan kanshi, wato in ka ɗauke shi akan kanshi ala hida, shi akan kanshi alwujudun nafsi, ba tare da ka jingina shi da wani ba, ka ce mutum shaidan versus mutum, maciji versus ɗan adam, kudan abin nan, sauro versus wa ɗan adam, a'a, ka ce maciji. An lura? Kun ji ni? Kunama, kuna ji na? Kada, sauro, kowane abu daga cikin waɗannan abubuwan akan kanshi ba tare da idafa ba baya afkuwa sai me, sai bai kasancewa sai alheri, kuma baya afkuwa sai mai kyau. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, shine wanda ya tsatsafe, wanda ya kyautata dukkan wani abu wanda ya halice shi. Saboda haka komi menene, in ka ce wannan abun shar ne, to yanzu kana maganar nisba kenan, bin nisbatu ila kaza, bin nisbatu ila kaza. Sharri, in ka ce maciji sharri ne, bai kake nufi da sharri ne? In ka kalle shi ta wace fuska, an ka haɗa shi da wa? Kanka, misa kanka ne, an lura. In ka ce ambaliya sharri ce, musiba, musiba a ina? Ambaliya akan kanta ce musiba, ko an ka haɗa ta da wani abu? Shine in ka ta je ta wanke wata gona, sai ka ce ko kuma ta zubar da gidaje. An lura? Sannan wa ya gaya maka cewa wanke gona da zubar da gidaje akan kanshi shi ma dole kowane lokaci ya zama sharri? Ga wasu sharri ne, ga wasu ba. Saboda haka babu wani abin da Allah subhanahu wataala ya halitta face cewa shi menene? Alheri ne. Ba wani abin da yake akan kanshi mai sharri. Na farko kenan, ka tsallake wannan. Athaniya, na biyu, inna alama sun'i wal ijad ala kathati ajza'ihi. Yawwa, wannan ka riƙe wannan sosai, ka saurari wannan na biyu. Na farko mai muka ce? Kowane abu akan kanshi menene? Alheri ne. Har Iblis alheri ne, za mu gaya maka alherin Iblis. Har wutar jahannama alheri ce, za mu gaya maka amfaninta. Saboda Allah yana cewa bi ayyi ala'i rabbikum tukazziban. Bayan ya kawo maka fa goba wuta, sai ya ce maka me? To wacce ce daga cikin rahamomin Ubangijinku kuke karyatawa? Wato wata rahama ce ko ba rahama ba? Ta yaya? Ko ba gani ba? Ka riƙe wannan na farko. Na biyu shine wannan cewa inna alama sun'i wal ijad, duniyar sana'antarwa da samarwa, ala kathrati ajza'ihi, akan yawan wannan duniyar, ɓangarorin da suke haɗu suka haɗa wannan ita duniya din, wasi'ati arzihi, akan yau akan yalwar samuwar shi. An lura? Murtabitun ba'dhuhu bi ba'dhin, to dukka gabaki ɗansa haɗe suke da juna.
Kenan sharri yana dangantaka da wa? Alheri. Kyau yana dangantaka da wa? Rashin kyau. An lura? Dukka wannan ka dinga kallon duniyan ne kakul. In ba wannan to ba duniyar. Akwai relativity da me da tarabut tsakanin dukkan ɓangarorin da suke cikin wannan samuwa ɗin da wannan halitta ɗin da wannan samarwa ɗin. Ma'tufun akhiruhu ila awwalihi, ƙarshen shi can ƙarshen duniyar shi, ƙarshen shi taraf ɗin shi haɗe yake da ina? Da farkon shi. Akwai wani abin da ya haɗa su, akwai wani zare wanda ya haɗa su ga baki ɗayansu, ya sa su suke riƙe da junansu ta yadda an ba ɗaya ba sauran. An lura da wannan? Ko ba za mu bayani ko da ba lura ba. Fa ijadu ba'dhihi innama huwa ijadul jami'. Saboda haka samar da ɓangaren wannan kaun ɗin da kake gani a lokaci guda ba wani abu ne face samar da mai dukkan kaun ɗin. In babu ɗaya a cikin shi akwai naqs. Wannan shi ma ka riƙe shi a hankali abin nan. A me wannan za mu ɗan yi shi daban, za mu ɗan ƙara shi kaɗan saboda yana da muhimmanci musamman akan labarin shaidan ɗin nan. Yana cewa misali thumma irtibat, yana cewa wa islahul juz'i, bari in ji karanta shi duka, da inna ma huwa bi islahil kull. Idan ɓangare zai gyaru to ba zai gyaru ba sai duka gabaki ɗayan yayi mai ya gyaru. Gyara ɓangare yana faruwa ne da gyara duka. Fal ikhtilaful mawjudu baina ajza'il alami fil wujudi wa huwa alladhi sayara al alama alaman thumma irtibatuha yastalzimu istilzaman daruriyan fil hikmati al ilahiyya nisbatu ba'dha ila ba'dhin bitanafi wat tadad. Shine idan wannan duniya za ta zauna yadda take to dole ne sassanta su zama haka, suna jan sashe ne. Wannan yana karo da wannan, wannan yana akasin wancan, wannan yana kishiyantan wannan, ko ba lura ba? Ta hanyar mu'amala da tafa'ul tsakanin wayannan abubuwa waɗanda suke mu'akasa da juna da tadad da juna din, to shine zai zama alam din yayi mai ya kammala. An lura da abin da muke faɗi akan wannan asasi? In ka gane, sai ya ce falaula sharru wal fasad wat ta'bu wal fuqdan, kaga wan naqsu wal dha'f, kowanne yana kawo din shi ne. Da ba dan sharri da barna ba, da gajiya da rashi da tawaya da rauni wa amsaluha da ire-irensu fi hadal alam a wannan duniya, da ba dan akwai su ba a wannan duniya da kake ce ma sharri su in aka baka da su, in aka bar su da kai, lama kana lil khairi was sihhati war rahati wal wujdani wal kamali wal quwwati misdaqun. Inda da zai zama babu misdaqi wanda waɗannan abun su suka mai da duniya nan ta zama duniya, inda a ce babu su, to da alheri da inganci da walwala da samuwa da kammala da ƙarfi duk da ba za ka samu misdaƙin su ba. Wato ta yaya ka san wannan abin sharri ne inda ba dan akwai alheri ba? Ta yaya aka ka san wannan abin ingantacce ne mai kyau ne inda ba dan akwai barna ba? Ta yaya aka ka gane rashi inda ba dan, ta yaya aka ka gane samuwa inda ba dan ka san rashi ba? Ta yaya aka ka gane naqs inda ba dan ka san kamal ba? Mun gane abin da muke nufi? Saboda haka dole in kana in za a samu, in zai zama akwai kamal, dole muƙabil din shi ya zama akwai mai naqs. Dan saboda matukan babu naqs to ba ma'anan kamal, da komai ya zama abu nawa? Abu ɗaya, ba za ka iya siffata shi ba. Saboda haka wannan muƙabala din akan a falle guda biyun shi ya kammala me? Shi ya kammala nizamin halitta na Allah subhanahu wataala. Walau las shaqa wala aqla minha wala uqila minha ma'nan, da ba a fahimci wata ma'ana daga cikin su ba. Me yasa? Li'anna innama na'khudhu al-ma'ani min masadiqiha, saboda muna ɗaukan ma'anoni ne daga ina? Daga masadik ɗinsu. Kamar an muka ce mutum sai mu ce mai Zaid. Kun lura? Saboda haka inda ba dan akwai wa'annan ba da ba za mu iya siffata ababe ba. Sai ci falawla shaqa'u lam takun sa'ada. Saboda haka da ba dan tabewa ba, da babu wani abu sunan shi mai rabauta.
Walaula al-ma'siya lam tatahaqqaq ta'a, inda ba dan sako ba da biyayya ba ta haƙaƙo ba. Ba lura ba? Me yasa idan mutum ya sallah za a ce mashi ya biyayya? Inda ba dan akwai me ba? Ahsantum. Ta ina ka gano wannan biyayya ne? Saboda akasin sabo. An lura ko? Walaula al-qubhi wadh-dham lam tujad husnun wala madhun. Inda ba dan muni da zargi ba, da ba a samu abin da ake ce ma kyawu da yabo ba. Walaula al-iqabu lam yahsal thawabun. Inda ba dan uquba ba, da babu lada. An lura? Walaula duniya, shine da ƙarshen abu gabaki da ba dan wannan duniyan ba, lam tatakawwan akhiratun. Da ba, me yasa ake ce ad-dunya al-akhirah? Ya kai akhira ta zama akhira? Saboda akwai ula, ko ba lura ba? Fa ta'atu mathalan imtithalul amri al-mawlawi. Misali, bari mu ba da misali da abin da ake ce ma ta'a, biyayya, shine bin umarni na Allah azza wa jalla, ko? Falau lam yakun adamul imtithal, inda a ce babu rashin bin umarnin, kuna bi na sosai? Inda a ce babu rashin bin umarnin, alladhi huwa al-ma'siya, wanda shine sabo, ko? Lakana al-fi'lu daruriyan laziman, da zai zama shi aikin mace, misali mace sallah, da ya zama ai dole ne, daruri, babu ya lazim da sai an yi. Inda a ce babu sallah da kin sallah, da sallah ta zama me? Ahsantum, da ta zama dole ya zama akwai ta. Amma da ya zama akwai sallah sannan akwai kin sallah, sai ya zama me? Sallah ta zama abin kirki, kin sallah ya zama me? Inda a ce asasan babu wannan damar ta kin sallah, kamar lokaci kamar mala'iku wasu lada ake ba su? Me yasa? Saboda haka aka jabbala su dama, ko ba lura ba? An lura? Wa ma'alzumil fi'li la ma'ana lil amri al mawlawi. Kuma idan aiki ya zama lazim dole sai an yi shi, to menene? Ba wata ma'ana ga cewa umarni ne na Allah, idan ma dole a yi shi, ko ba gani ba? Lama ina ne wurin? Wa ma'a adamil amri al mawlawi la misdaqa li ta'ati, nan muke? Wa ma'a luzumil fi'li la ma'ana lil amri al mawlawi limtina'i tahsil hasil. Inda a ce babu, inda a ce aikin dama tun asali lazimi ne, to ai ba wata ma'ana kenan, ko? Ba wata ma'ana a ce wai Allah ne ya ba da umarni. Saboda me? Saboda dama ai ya zama tahsil hasil. Allah ya ce a yi shi, ba amfanin ma Allah ya ce a yi. In Allah ya ce, in dama babu saba yin sallah, akwai wata ma'ana Allah ya zo ya umarni ya ce ku yi sallah? In Allah ya umarni ya ce ku yi sallah, ya zama tahsilul hasil. Saboda me? Saboda dama dole ne, babu akasin shi, babu wani zaɓin banda wannan. Ana bi? Wa ma abutlani ta'ati wal ma'siyati yabtulu al madhu wa dhammu. To in kuma ya zama ta'a da sabo su ɓaci, ya zama babu su, to kaga kenan shi ma yabo da zargi akwai su? Babu su. An lura? Wa min huna yankashifu laka, to tanan za ta bayyana maka anna wujuda shaytani da'i ila sharri wal ma'siyati, za ta bayyana maka akan cewa ashe samuwar shaydan wanda yake kira ya zuwa ga sharri, yake kira ya zuwa ga sabo, min arkani nizamil alamin insani, dole ne yana daga cikin rukuni na wannan tsarin na duniya dan adam, duniyar mutum. An lura? Wato shaidan shi darura ne, dole ne ya zama akwai shaidan wanda zai kira ka ya zuwa ga sharri, sai ka bijire mashi, sai ka je ya zuwa ga me? In ba shaidan sai ka yi sallah, me sai ne to me kenan kai? An gane abin da ake nufi? Shi shaidan ta nan ya zama alheri, ta nan kuma wata ta zama alheri, saboda aka wasu mutane da yawan su gabaki ɗayansu ba wai suna bin Allah saboda shi Allah ne ba, suna bin Allah saboda tsoron ta ne. An lura ce in baka yi sallah ba za ka shiga wuta, sai yaya? Sai ruga da gudu je sallah, ko ba gani ba? To shine kaman inda ba dan akwai shaidan wanda zai umurce ka ya zo kai sharri ka saba ba, kai kuma ka cije ka ki sabawan, eh? To ai da ba rayuwar mutum zai zama bata da ma'ana, tsarin rayuwa da zai zama bai da ma'ana kenan. Alladhi innama yajri ala sunnatul ikhtiyar, wanda tsarin rayuwar dan adam Tana gudana ne akan asa, yana gudana ne akan asasin sunnar zaɓi. An baka zaɓi, an baka irada, aka baka ƙwaƙwalwa, hankali kenan. Aka ce ga mai kyau, ga mara kyau, kai ana so ka zaɓi mai kyau, kada kai mara kyau. Wannan shine nizamin rayuwar ɗan adam, rayuwar mutum, ba kaman mala'ika ba ne. Saboda haka idan ba a bashi zaɓi ba, shi mutum ɗin kenan, rayuwar shi akwai ta? Babu rayuwar shi. Wa huwa kalhashiya almuktanafa bi siratal mustaqim. Saboda haka shi shedan kaman hamish ne, kaman hashiya ne, kaman gefe ne wanda yake ɓoye a cikin as-siratal mustaqim. An lura? Wato dole ya zama akwai shi can gefe. Ga sirat, ga sirat din a can gefen ta, ƙarshen ta akwai wa? Shedan yana so ya hana ka kaje. Shi sallah ta'ala yake cewa fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Ba lura ba? Saboda halakar da ni da kai, kabatar da ni, to wallahi sai na zauna musu akan hanya ka almustaqim. Kun lura da wannan sosai yanzu? Shi a ina yake? A hamishin asirat. Yana da'awa, yana kira akan kada bi Allah. Kenan yana da amfani ko bai da amfani? In ba shi ma babu sirat din. Allah yana cewa, sai Allah ya ce qala hadha siratun alayya mustaqim. To wannan ita ce hanya mai kakka a kaina. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanun. Hakika bayina baka da sultani a kansu, illa manitta ba aka min al, sai waɗanda suka bi ka daga cikin batattu. An gano wannan na biyun? Na biyu shine cewa nizamin haka yake buƙata. Wannan shine ad-nizamul ahsan. Ba ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu ba? Wato shine wanda ya kyautata duk abin da ya halitta. Shi nizamin halitta shine ko ba halitta shi ba? Halitta shi ko ba halitta shi bace? Saboda haka akan al-ahsan take ko ba al-ahsan ba? Hadda ita ma, hadda duniyan nan, allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu, hadda wannan nizamin. Wannan shine an-nizamul ahsan. Da a ce akwai wani nizamin da yake yafi wannan kyau, da wanne zai zo da shi? Wannan ko shi din? Shi wancan da shi zai zo da shi. To tun da wannan ya zo da shi, kuma shi ne wanda ya kyautata dukkan abin da ya halitta, abin da yake nufi mai kenan shine wannan nizamin yanda yake a yanda kake ganin shi haka, wanda yake ma Allah ta hukunta a zo da shi, shine wanda yake yafi kyau, kuma da shi ne manufar zuwan mutum a wannan duniya za ta haka. Ko wannan shine abu na biyu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل
Allahumma salli ala Muhammad.
وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
صل على محمد